Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Waye Macuci, Suhaib ko Suhail, kashi na 6. Wanda marubuciya Sa'ida Musa Dauda ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Suhaib suka tarar shi kaɗai ya kwanta a one seater, ya ɗora kafan shi ɗaya kan center table. Gefen kafan shi kaɗan kofi ne da ya sanya Atika 'yar aikin su ta shirya mishi. Yayin da ɗaya kafan nashi yake bisa kujeran da ya zauna a kai, hannun shi riƙe da remote yana canja channel, yana yi yana shan kofi ɗin. Samo waje suka yi suka zauna, kana da dai dubi Suhaib cike da tuhumar rashin ganin ɗan uwan shi a tare da shi ya ce, "Ɗana, ina ɗan uwanka? Maza hanzarta ka kira min shi ku taho tare." A hankali ya sauke idon shi akan Dad ya ce, "Okay Dad." Yana faɗa ya zira kafan shi akan tiles ɗin falon ya miƙe tsaye hanyar side ɗinsu. Da ya zuwa shi ne ya tarar da ɗan uwan nashi a tsaye ya haɗa kan shi a jikin bango, hawaye na tsiyayo mishi a fuskan shi. Hankali ya tashi Suhaib ya saurin mai da kofan ya rufe da saurin shi, ya ƙaraso wajen shi ya dafa kafaɗan shi. A ciki ɗumi ya hau jero mishi tambayoyi ya ce, "Subhanallah, me nake gani a fuskar ka ya ilahi? Ba dai hawaye nake gani ba a fuskar ka?" Jiki a mace ya juyo da fuskar shi kan Suhaib yana tunanin yadda zai faɗa ma ɗan uwan nashi abin da ya aikata a bisa sharrin banzayen abokai marasa tarbiyya. Numfashin shi na ƙoƙarin ɗaukewa, da ƙyar ya iya daidaitawa ya dawo normal. Kane ya sauke rinannin idanuwan shi, hannun shi dafa da ƙirjin shi ya ce, "Ɗan uwa, zuciyata ce take shirin fasowa, ina jin ba daɗi, na kasa controlling ɗin kaina. Gaba ɗaya tun da na dawo ba a hankali na nake ba." "To nawa kake da har za ka sanya damuwa a ranka har ta kai ga sanya ka kuka?" Suhaib ya faɗa. "Duba fa ka gani, yanzu zuwan ka gida kowa farin ciki yake, kai za ka sanya zukatanmu cikin farin ciki, kawai sai ka yi shigewar ka ɗaki kai ta kuka, don Allah ka zama jarumi." Suhaib ya faɗa murya a raunane, zuciyan shi cike da tausayin ɗan uwan nashi, don zuwa yanzu ji yake kamar ya taya shi kukan shi ma. Zubo mishi idanu Suhaib ya kuma yi tare da ba tare da hawayen sun daina zubowa a fuskan shi ba, tsananin tausayin ɗan uwan nashi yake ji saboda idanuwan shi suka rine fuskan shi gaba ɗaya ya bayyana tsantsar damuwa. Muryar shi na rawa ya ce, "Ka gafarce ni ɗan uwana, ba zan iya faɗa maka irin mummunan aikin da na aikata ba. Kar ka gaya min cewa ban kai matsayin da za ka gaya min matsalar ka ba. Ka san dai na fi kowa kusanci da kai idan ka cire mommy da daddy. To ka gaya min, yaya kake ganin zan zuba maka ido ina kallon ka a cikin wannan halin kuma na shiru? Wallahi ba zan iya yafe wa kaina ba muddin hawaye ba su daina zubowa idanuwanka ba." Haɗe hannuwan shi waje guda, zuwa yanzu wasu tsirarin hawaye ne suka fara wanke mishi fuska. Cikin murya mai kama da ta kuka ya ce, "Please ɗan uwa, don Allah kar ka tarwatsa farin cikin mu gaba ɗaya. Idan wani abin da kake ɓoyewa a ranka ka faɗa min, na maka alƙawari ba zan gaya mommy da daddy ba. Kar ka manta fa ni ne ɗan uwanka mai baka shawara a duk lokacin da kake buƙatar hakan ta taso." Ƙarar buɗe ƙofa suka jiyo, da sauri suka goge hawayensu don ba sa so a fahimci ɗayansu na cikin matsala. Don idan har hakan ta faru ga baki ɗaya mutanen gidan za su shiga cikin damuwa su ma. Mom ce ta shigo tana tambayar lafiya suka ji shiru, don tun ɗazu suke ta jira su ji sakowansu. Jin shirin ya yi yawa ne da ya aiko mom ta kira su. Ganin mood ɗin da ta tarar da su a ciki ne ya sa ta fahimci ba lafiya. Akwai abubuwan da suke ɓoyewa. A take fara'ar da ke fuskar ta ta ɗauke, a ruɗe ta hau jifansu da kallon tuhuma ɗaya bayan ɗaya, tana nazarin halin da suke ciki don so take ta gano abin da suke shirin ɓoyewa. Ba ƙaramin kullewa kan ta yi ba, don kowannensu ya Ya kasa ba ta daman ta karance shi a hanyar danne ɓacin ran da suke ciki suka kakalo murmushin yaƙe suka ce, "Mom ke ce?" A sanyaye ta ja dogon numfashi ta sauke a hankali kana ta ce, "Eh yara, me yake faruwa a nan ne?" A'a, ta faɗa yayin da fuskar ta ke bayyana tsantsar damuwa. Suhaib ya buɗe baki zai yi magana, Suhail ya yi sauri ya tare shi yana shafa suman kanshi cikin inda inda ya ce, "Mommy, dama ba komai ba ne, kawai dai punishment ɗin da kika bamu ne ya yi yawa, muna 'ya'yanki ba za mu iya ɗauka ba." Jiyo da fuskar da ta yi kan Suhaib ta tsare shi da idanuwanta tana so ta gaskata abin da ɗan uwan nashi ya faɗa saboda bata wani gamsu ba. A sanyaye ta ce, "Da gaske?" A kiɗime Suhaib ya kaɗa mata kai alamar e. "Eh mommy, dan har ga Allah ya rasa abin da zai ci." In kawai ta faɗa ba don ta yarda ba, kana ta ɗora da cewa, "To in dai wannan ne ku fito mu tafi tunda kuna ɓoye min wani abu. Muddin kuka sake na ji wata magana dole za ku fuskanci hukunci na faɗa muku," ta faɗa tare da riƙe kunnenta alamar gargaɗi. Cikin haɗin baki suka ce, "Mun yadda mommy, mu tafi," Mom ta faɗa tare da nufar hanyar ƙofa. Suna ganin haka suka bi bayanta da sauri. A tare suka iso falon suka tarar da Dad yana canja channel ɗin TBN zuwa channel ɗin news yana sauraron labarai daga jihohi da dama masu matuƙar darussa a ciki, don yawancin labaran akan tazarar haihuwa ne da kuma muhimmancin shayar da yaro mama da farko yayin da aka haife shi. Daga nan masu gabatar da labaran suka ba da dama domin tattaunawa da mutane don jin ra'ayoyinsu. Wasu daga cikinsu suna ganin dacewar hakan yayin da kalilan daga ciki suna ganin rashin dacewar hakan tare da ba da ƙwararrun shaidu. Sosai Daddy ya mai da hankalin shi wajen sauraron news ɗin, bai ma san shigowar Usman ba don ga baki ɗaya ya mai da hankalin shi kan TVN. Lura da hakan da mom ta yi ne ya sa ba ta katse mishi kallon labaran ba, ta yi umarni wa 'yan biyun nata da hannu akan su zauna. Babu musu suka zauna. Sai da aka ƙare labaran ne kana da ya fahimci sun iso, ya ji muryar twins suna magana ƙasa-ƙasa kamar masu maganar sirri. Mom shiru ta yi tana tunanin yadda za ta yi ta gano bakin zaren don ta samu damar ceto yaranta daga abin da suke shirin fadawa. Sai da Dad ya rage ƙarar TVN ɗin kana ya dubi mom da ta dafe kuncinta. Yana wa mata magana amma sai ya ji shiru babu amsa alamar ta lula duniyar tunani. Tsintar kanshi ya yi da ta sanye ya ce, "Momin yara, me yake damun ki ne haka? Ina ta magana ba kya amsa min saboda me?" A firgice ta dawo daga hayyaci a cikin kama kama ta ce, "Daddyn yara, har ka gama ne? Hajiya Maryam kenan, ba dole na gama ba, ai ko da ban gama ba dole na sadaukar duk abubuwan da nake yi don faranta miki ko da ta shafi sana'a ta ne, don ban son ɓacin ranki, na gwammaci nawa ran ya ɓaci sau dubu. So faɗa min me ke damunki, ki manta fa tuntuni idan kina da matsala ba kya ɓoye min, ni ma kuma idan ina da ita ba na ɓoye miki, mu haɗu mu samawa kanmu mafita, faɗa min zai rage yawan tunani a ranki. Tausayin mijin nata ne ya bata da ta dan ta san maganar shi dutse ko kaɗan baya son ganin ɓacin ranta. Tsintar kanta ta yi da ƙirƙiro murmushin da bai kai har zuciya ba ta ce, "Daddyn yara kenan. Ka kwantar da hankalinka, babu komai insha Allah, zan iya riƙe komai, zan iya ji da komai." "To shikenan, tun da kin ce haka ba zan matsa miki ba." Ya juyo kan yaran ya ce, "Yarana, kuma dai babu wata matsala a tattare da ku, dan na ga fuskar ku ya canja min launi ba kamar ta ɗazu ba, kamar akwai abin da yake damun ku." Sigina Suhaib ya yi ma Suhail da ido ya bada amsa, idan ya ce zai buɗe baki ya yi magana Dad zai iya ganewa saboda shi maganarsa straightforward yake. Yawun mai ɗaci Suhaib ya haɗiye saboda shi ma bai da abin faɗi, da ƙyar ya ɗan kwantar da kanshi ya lallashi kanshi ya ce, "Normal muke Daddy, babu wata matsala." Daddy ya saki sassan ajiyar zuciya ya ce, "To shikenan, dama ina so na gaya muku ne wata mai zuwa za mu tafi dangi ziyarar ɗan uwanmu ni da ‘yar uwata.
Sannan kuma ina so kuma ku raka mu don tunda muke tafiya ba ku taɓa biyo mu ba, so ya kamata mu tafi tare wannan karan. Na sani ɗan uwana zai yi farin ciki matuƙa don ganin ku, saboda ko da yaushe idan muka yi magana muka tafi gidan shi yana tambayar lafiyanku. So yaya kuke ganin tafiyar tamu za ta kasance? Yana faɗa tare da tsare su da idanuwan shi yana jiran amsa. Mutuwar zaune Suhail saboda halin yanzu babu abin da ya fi tsana kamar ya ƙara komawa garin su yarinyar da ya cuta. Lokaci guda ya tsinci kanshi da rashin son komawa garin, don a yanda ya tsara ma rayuwar shi har abada ya yi bankwana da garin kenan. Ta yaya Dad zai bullo mai da maganar tafiya? Anya kuwa zai iya kuwa? Suhail kenan yake faɗa a ƙasan zuciyan shi. A fili kuwa ya buɗe zai yi magana kenan Suhaib ya riga shi da tsantsar murna ya taso ya nufa wajen Dad ya kwanto a jikin shi tare da ɗora kan shi bisa kafaɗan Dad ya ce, "Duk abin da ka faɗa shi za mu bi, Dad, mu ma muna son sanin asalinmu." Da sauri Suhaib ya sauke idon shi akan Da sauri Suhail ya sauke idonsa akan Suhaib cike da faɗuwar gaba, don ya san tun da Suhaib ya amince da maganar tafiyan nan ba shi da wani zaɓi idan da ya wuce bi. Jiki a mace, murya na rauni, Suhail ya kaɗa kan shi ya ce, "Shikenan Daddy, Allah ya nuna mana." Yana gama faɗa ya miƙe tsaye sumi-sumi ya hanyar part ɗinsu tare da yi ma family ɗin nashi sai da safe, saboda akwai damuwoyi da yawa a jikin shi. Bayan tafiyar shi da minti 15 sai ga Suhaib ya bi bayan shi da sallamar shi ya shigo da hannun shi ɗauke da fresh milk guda ɗaya wanda ya ɗauko tun daga main falo don babu firijin a falon su. A zaune tare da ɗan uwan nashi a kan kujerar falon, yayin da fuskar shi yake kallon silin yana tunani maganar da Dad ya faɗa musu, gashi ya ba shi da wani hanya da zai tsira. Samun tire mai ɗauke da glass cup Suhaib ya yi, kana ya tsiyaye fresh milk ɗin kofi biyu, ya ɗau ɗaya ya miƙa ma ɗan uwan nashi ɗaya. Babu musu Suhail ya amsa tare da sakinsa sanya ajiyar zuciya ya kafa baki. Kurɓa ya yi sau ɗaya kana ya dire kofin a kan tire ɗin ya kalli ɗan uwan nashi da tun lokacin da ya fara shan fresh milk ɗin yake taɓin hannun shi da kallo ƙur ba tare da ya ɗauke idanuwan shi ba. Ba inda Suhaib ya yi da kallo Suhail ya yi dan Bin inda Suhaib ya yi da kallo Suhail ya yi don ya kasa gano dalilin wannan kallon, fuska na bayyana alamar tambaya da kuma tsantsar mamaki. Ya jero mishi tambayoyi ya ce, "Lafiya bros, wannan kallon na me kake yi haka? Me kake gani haka?" Saurin ɗauke idanuwan shi Suhaib ya yi tare ba tare da ya ce komai ba ya riƙo hannun Suhail yana mishi nuni da zoben da suka yi alkawari ma juna tun suna yara. Komai tsanani ba za su taɓa cire zoben hannunsu ba, sai kuma gashi babu a hannun ɗan uwan nashi. Hakan yana nufin ya karya alkawari kenan. Zufa ce ya karyo ma Suhail sai dan sai yanzu ya lura da cewa babu zoben hannun shi. Kafin ka ce wani abu sai ga zufa na neman wanke mishi fuska. Da sauri ya ciro hanki yana goge zufa. Lokaci guda ya fara tunano yadda aka yi musu wannan zoben. Babban abin da ya fara faɗo mishi a rai shine tunanin yadda ya yi ta dragging da yarinyar nan da ya cuta ɗin nan ne. Zai iya yiwuwa a lokacin ne ya rasa zoben shi. Yayin da ɗaya zuciyan take cewa no, maybe a last training ɗin da aka ba su horo ne wanda ya fi na koyaushe yawa ya faɗo. But zuciyan shi ta fi gamsuwa da maganar farko. Idan haka ne dole ya koma dangi ya nemo ta, amma kuma ta yaya zai iya nemo yarinyar da bai san kamanninta ba? Tambayar da ya jefo ma kan shi kenan. Zufa ne ya sake karyo mishi ba tare da ya goge ba, ya sauke rinanin idanuwan shi da zuwa yanzu suka koma ja akan ɗan uwan nashi da ya tsare shi da ido yake ta jifan shi da kallon tuhuma yana jiran ya ji ba'asin ba ta zo ba. ‘Yan uwa, bari mu koma labarin asalin Suhaib da Suhail. Yara ne ga Alhaji Kabiru, wato yayan Alhaji Sa'id, da ƙanwarsu Sumayya mahaifiyar Sadiq kenan abokin Suhail, da ƙanwar shi Zainab Z, wanda idan mai karatu bai manta ba A baya na kawo muku cikakken tarihinsu. Mahaifiyarsu kuma haifaffiyar garin Jos ce, a can ta yi karatun firamare da sakandare, daga nan kuma bata ƙara gaba ba Allah ya nufi aurensu da Alhaji Kabir. Granny ita ce mahaifiyarta, mahaifin kuwa Ibrahim Allah ya ɗauki ran shi tun suna shekaru 15 a duniya. Kasancewar mahaifinta mai kuɗi ne hakan ya sanya Maryam bata sha wata wahalar rayuwa ba har Allah ya ƙaddara suka yi aure da Alhaji Kabir. Bayan aurensu da shekaru 2 ne Allah ya azurta su da samun tagwaye 'ya'ya maza masu tsananin kyau da kamani, bugu da ƙari kuma shiga ga shiga rai tun da suna ƙanana. Allah ya ba su farin jini sosai a wajen al'umma, duk inda suka ratsa yi ta kallon su. Bayan haihuwarsu da kwana 2 Sumayya ta haifi ɗanta, aka sanya mishi suna Sadiq. Tun a lokacin alaƙar su ta samo asali da Sadiq. Bayan haihuwar Sadiq da shekara 5 Sumayya ta haifi ‘yarta, aka raɗa mata suna Zainab. Tun tasowar Zainab take bala'in son Suhail kamar ta yi yaya, duk da dai ita ɗin ma ba wani gane su take yi ba, don so tari Suhaib na zuwa mata a matsayin Suhail don yana tsananin tausayin yadda take azabtuwa da ƙaunar ɗan uwan shi. Suhaib da Suhail sun taso cikin so da ƙaunar juna, su komai nasu iri ɗaya, ba ka taɓa bambance sa, ta muryoyinsu iri ɗaya, tafiyansu iri ɗaya. Idan wannan ya kwanta ciwo washe gari ɗayan zai kwanta, idan Suhaib ya laifi sai ya ce Suhail ne, haka za a zane shi, washe gari shi ma Suhail ya rama. Tun shekaru 6 a duniya dad ɗinsu ya saya musu tsadaddun zoben azurfa masu kyau guda biyu kuma iri ɗaya sak, babu bambanci ko kaɗan. A lokacin da suka ga zoben ba ƙaramin murna suka yi ba, hakan ya sa suka ƙulla alƙawari mai dama a tsakaninsu, hakan suka yi ta tarairayar zoben. Ba su taɓa yarda su cire a hannunsu gudun kar su cire har suka fara girma. Kuma ko makaranta suka je idan seniors ɗinsu za su yi season ba sa taɓa bayarwa. Cikin ikon Allah har suka gama higher institution zoben nan yana nan ƙyam a hannayensu. Bayan sun gama University of Jos ne aka tura su service, Suhail da Sadiq aka tura su Kano. Wadda yake ba sa son wajen, a sirrance suka nema a yi musu transfer zuwa dangi ba tare da sanin mahaifansu ba. Suhaib kuwa Jos ya nema a bar shi, baya son ya sha wata wahala. Cikin ikon Allah su Suhail suka samu aka mai da su wajen. A ranar da za su bar gida ba ƙaramin nasiha suka sha ba akan kula da sallah, su riƙe mutunci kansu, su riƙe mutuncin kansu duk inda suke, su guji abokan banza domin kuwa za a hakan zai kai su ga yin nadama babba a rayuwarsu. Tsabar nasihar da suka sha har idanuwansu suka cicciko, Sadiq ya yi kam da cewa ya fasa sabis ɗin, da kyar aka lallashe shi suka nufi Kano. A ƙaryarsu kenan ba zahirin gaskiya dangi suka tafi, don hakan ne har Allah ya ƙaddara tsautsayi ya afka ma Suhail, wannan kenan. Sai yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.